Nazarta Hausa Novels.
Din kashi na 13.
Barkanku da zuwa tashar Nazarta TV. Idan wannan shine zuwanku na farko, please ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawan sauti domin samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A baya mun tsaya ne kamar haka.
"Oh my goodness," ta faɗa tana komawa jikin kujera ya rab. "Menene halan gidan kika baro ta ɗin?" in ji Sumi. Ɗagowa ta da idanuwanta da suka ɗuri ruwa ta ce, "Da a gida da."
Yanzu ku za mu ɗora ne kamar haka.
Ta ce, "Da a gida ne da ba ya fi sauƙi ba, at least na san kiran waya kawai zai biya min buƙatata, amma wannan ba ni da tabbacin yanzu akwai ta." Ta ƙarashe tana dafe kai. "Me yake nufi da haka?" in ji Diya. "Ya zan yi? Tana wajen wancan gayen," ta faɗa cikin rawar murya alamun kukan na kusa. "Wane gaye?" Suka haɗa baki wajen tambaya. "Din mana," ta faɗa tana bubbuga goshinta. "Din?" Suka haɗa baki a mugun mamakance. Hawayen da take riƙewa ne tun ɗazu suka zubo mata ta ce, "Takardar na cikin littafin da na bashi jiya ya yi min notes," ta faɗa tana hawaye sosai. Galala suka suna kallonta sun kasa cewa ko yanzu ya zan yi. I'm perfect sure ya jefar da ita cikin haukan shi ko ya yaga ta. "Oh my God," ta ƙarashe tana fashewa da kuka. Hakan ya ƙara sanya jikinsu, sai dai kowanne ya rasa me zai yi ko zai ce, don tabbas idan har takardar nan na wurin ta zama sheƙaƙƙa tuni. "Ziki bar kukan nan haka nan please," in ji Nur cikin sanyin murya. "In bar fa kuka kika ce, kin san me hakan ke nufi? Hakan na nufin I have lost the 20% for good," ta faɗa cikin kuka. "Kar ki ce haka Zee, ta yiwu tana nan, kawai abin da ya kamata shine mu je mu same shi da mu zauna muna ƙara wasting time. Nan saura 10 minutes yanzu. Muna da 10 minutes left," in ji Nur. Kamar wadda aka tsikara ta yi zumbur ta tashi tana cewa, "Mu je please." Su ma tashi suka mara mata baya suka bar Sumi na tattare abubuwan cikin jakar Zee da suka watsar tana maidawa. Direct wajen zaman shi suka yi wa tsinke, amma babu ko alamun shi. Class ɗinsu suka wuce. Kasancewar su Diya sun san class ɗinsu, sai dai mutanen da suka iske a class ɗin ba su fi 10 ba. Da suka tambaya suka ce ba su gan shi ba, da ƙyar ma idan ya iso, don yau lecture ɗin 12 gare su. Yawo iya yawo sun yi, babu inda ba su zagaya ba a school ɗin, amma babu mai ko kama da shi. Zee banda ɗauke hawaye babu abin da take da dana sanin bashi aikin rubutun da take sosai, tana ji kamar ta maido hannun agogo baya. Sai da suka gaji sosai sannan suka ja gefen wani class suka tsaya suna maida numfashi. Kallon agogo Diya ta yi, "Guys, saura 4 minutes fa, yanzu ya za a yi? Din dai baya makarantar nan wallahi," in ji Nur. "Kawai mu koma class, kada ya shigo bamu nan," in ji Ruki. "Ziki yi haƙuri ki zo mu tafi," in ji Sumi. Share hawayen fuskarta ta yi ta ce, "In je ina? Idan na je me zan yi? Kawai ku tafi." "Haba Zee, ki taho please, idan muka je sai ki yi mashi explanation," in ji Diya. Murmushin takaici ta yi ta ƙara share hawayenta ta ce, "Ba za ku gane ba, ku tafi kawai." Shiru suka yi kuma suka kasa tafiya. "Ku tafi, kar ku ɓata lokacinku a banza, a yi biyu babu," ta faɗa tana jin zuciyarta na suya. Ba da ransu ya so ba, ko da yake idan ya so ma ba ganewa za a yi ba. Suka juya suka tafi jiki a saɓule. Zamewa ta yi a wajen ta tsugunna ta rungumo ƙafafunta, sannan ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta tana kuka marar sauti. Mutane na ta complain wai sanyin Din ya yi yawa. To ni ban san ya zan muku ba. Wannan labari na riga na tsara shi tun kafin na fara rubutunsa. Yadda tsarin yake haka nake bi da shi. Kuma kar ku manta akwai ire-iren Din a real life waɗanda ke da irin wannan halayyar kuma suna fuskantar wulaƙancin mutane. Babu yadda suka iya. So ku yi haƙuri, after all duka-duka yaushe aka fara novel ɗin? Wannan farko-farko ne kuma ba mu da tabbacin haka za a yi ta tafiya. So please ku yi haƙuri guys. Idan kuma kuna so mu rushing abin ne, fine. Yanzu shikenan ta yi losing ɗin 20% ɗin nan kenan, duk da ta san ba duka za ta ci ba, amma ta san ko yaya ne ɗan mark ɗin da za ta samu zai ɗan taimake ta ko yaya ne. Losing ɗin shi is like a bad starting, alamu ne na faɗuwarta. "Din, where are you? Please show yourself," ta faɗa under her breath tana sake cusa kanta a cikin cinyoyinta. "Mood Queen," ta ji an faɗa kamar daga sama. Cak kukan da take mara sauti ya tsaya, tana buɗe idonta da ke cikin cinyoyinta. "Mood Queen," Ta ƙara jin an faɗa a karo na biyu. Saurin ɗago kanta ta yi, idanunta suka sauka a nashi, hakan ya sa ta tashi a zabure. Yadda ta tashi ne ya sa shi ɗan ja baya yana kallonta. Wani murmushi ya taho mata tare da hawaye. "Oh my God, Din, ina ka shiga? Ka kusan sa ni hawan jini," ta faɗa cikin yanayin fitar hayyaci. Bai ce komai ba sai kallon da ya kafe ta da shi, ganin hawaye a fuskarta, abin da bai taɓa gani ba tun da ya santa. "Ina littattafai na?" ta faɗa tana wartar littattafan hannun shi ba tare da ta tsaya jiran amsar shi ba. Cikin sa'a kan nata ke a sama, jiki na rawa ta shiga bubbuɗe pages ɗin da sauri da sauri, jikinta sai ɓari yake kamar wacce ke a fridge. Hakan ya sa ta tsallake inda takardar take ba tare da ta lura ba. Ko da ta gama bubbuɗewa ta ga babu, ta ɗauki hand out ɗin shi ma ta shiga bubbuɗewa, sai dai shi ma babu takardar. "As I feared," ta faɗa tana dafe kai, wasu hawaye na zubo mata. "Why are you crying?" Ta ji ya faɗa calmly yana kallonta da pure white eyes ɗin shi. Ɗagowa ta yi ta kalle shi da rinanin idanun shi. Ji take kamar ta kwala ihu, da ƙyar ta saita muryarta ta ce, "Ina ka yar min da takardata?" "Wacce?" ya faɗa yana ware mata oily idanun shi. "The damn paper I put here," ta faɗa cikin ƙaraji tana nuna littattafanta. Ɓata rai yayi yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. "Da kai fa nake," ta faɗa a ƙule. "Oh, must you shout?" ya faɗa yana kumburi. "Me kake son na yi to? Gaba ɗaya ka lalata min komai." Ganin ya buɗe littattafan ya zaro wata paper a tsakiyar littattafansa ya sa kingin maganar maƙalewa. "This?" ya tambaya yana miƙa mata. Kwacewa ta yi da sauri tare da warwarewa sama-sama, ta yi going through ɗinta, ta ga ita ce, hakan ya sa ta ce, "Oh my God." Saurin duba agogon hannunta ta yi, one minute to go. Bata kuma bi ta kan Din ba, ta rataye jakarta ta nufi class ɗinsu cikin sassarfa, gabanta na dukan uku uku. Cikin sa'a kan bai kai da zuwa ba, hakan ya sa ta saurin shiga tana saukar da ajiyar zuciya. Su Sumi sun yi mamakin ganin shigowarta, sai dai kafin su yi wani yunkuri har Mr. Ibrahim ya shigo. Hakan ya sa Zee neman wuri ta zauna gaba gaba ba tare da ta karasa wajen su Sumi ba. Duk tashi aka yi ana gaida shi, including Zee, sai dai ita tashin kawai ta yi amma bakin ko motsi bai yi ba. Cikin takun izza ya fara takowa tsakiyar class ɗin yana bin kowane student da kallo. Da yake yau da biyu ba lecture kawai za a yi ba. Class ɗin ya cika makil, jin kamar ana kallon ta yasa ta ɗago idanunta suka faɗa a nashi. Saurin fusge nata idanun ta yi ta sauke su ƙasa, gabanta na tsinkewa. Haka kawai zuciyarta ta bata wannan kallon ba normal kallo ba. Na tsanar da ya saba yi mata ne. A bayan wannan ta hango wani wanda ya yi kama da na manufa. "Sit," ya faɗa cikin bada umarni. Hakan ya sa duk suka zazzauna. Class ɗin ya sake ɗaukar deadly silent. "Yeah, today I noticed class ɗinmu ya ƙara cika. Guess akwai reason behind this," ya faɗa yana murmushi. Class ɗin ya ɗauki ƙananun maganganu wanda baka iya sanin abin da ake cewa. "Silent," ya faɗa authoritatively don kawo shiru a class ɗin. Aikan nan da nan class ɗin ya ɗauki shiru. Ita dai Zee bata yi ƙwaƙƙwaran motsi ba. Tun ɗazu burinta kawai ya buƙaci takardar shi ta bashi ta ƙara gaba. "Well, ko ma menene, we shall see," ya faɗa yana zama kan desk ɗin gabansa yana facing ɗinsu. "Hope kowa na riƙe da assignment ɗin shi," ya faɗa yana bin kowa da kallo. Wani hayaniyan ne ya sake tashi kamar ɗazu. Yanzu ma sai da ya kira order sannan aka yi shiru. "Well, ko ma ba ku riƙe ba, ba ta matsala ba ce, just know that 20% of your exam marks ne suka bi iska. Nan ma surutan ne suka ƙara tashi, sai dai kafin ya yi nisa ya ƙara taka musu burki suka yi tsit. "It's better you keep quiet and listen. Meye na hayaniya? If you pass, you pass. Hakan if you fail, you fail. Simple. You can plant paper and harvest on you reap what you sow. So kowa ya fito assignment ɗin nashi." Dum gaban Zee ya faɗi daidai kalmar ƙarshe na Mr. Ibrahim. Wani abu ya shiga dawowa Zee a ƙwaƙwalwa yana mata gizo. The handwriting. Yes, tabbas ta ga handwriting ɗin, amma a ina? Lumshe idanunta ta buɗe su cikin son tunano abin da ke ta yi mata guje-guje a ƙwaƙwalwa. The unique handwriting, ta gan shi a wani wuri. Ina? Sake lumshe idanunta ta yi, Zainab Faruk ɗan Faranshi. Cak brain ɗinta ya tsaya daga aiki na wucin gadi. Yes, haka ta gani an rubuta da unique handwriting ɗin. Sunanta aka rubuta a ina? Tambayar da ta yi wa kanta kenan, gabanta ne ya sake yankewa ya faɗi har sai da ta ɗan dafa chest ɗinta. "No, no, I cannot be." Abin da ta faɗa a ranta kenan. Saurin buɗe jakarta ta tare da zaro takardar da ta amso hannun Din yanzu hannun na ɓari. Saurin buɗe jakarta ta tare da zaro takardar da ta amso hannun Din yanzu hannunta na ɓari, ta shiga warwarewa, ta ma manta a class suke. Turus ta yi ganin abin da zuciyarta ke fargaba gani. Handwriting ɗin shi ne ba nata ba. Ya canza mata rubutu, ya canza going through ɗin content ɗin paper. Take hankalinta ya tashi, komai ya canza. Kwata-kwata wannan ba aikinta ba ne, ba calculation ɗinta ba ne. "Now starting submitting," ta ji muryar Mr. Ibrahim na cewa haka. Ɗagowa ta yi ta ga yana row ɗin farko yana amsar takardun da gudu-gudu. Sara mata kanta ya shiga yi. Tana jin kamar roof ɗin class ɗin na jujjuya mata.
Fasalta muku halin da ta shiga a wannan lokaci ba mai yiwuwa bane. Ita kanta ba za ta iya misalta halin da ta tsinci kanta a ciki ba. Kawai dai a zahiri zaune take kamar kowa, paper a hannunta, amma ita kaɗai ta san abin da zuciyarta ke going through. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba, sai ji ta yi daga sama ana cewa, "Yes, your assignment missed." Ɗagowa ta yi ta gan shi a kanta fuskar nan mutuk. Kallon gabanta ta yi ta ga duk babu student ɗin gabanta, alamun duk sun ba da sun fice, sai waɗanda ke bayanta da ba a kai wajensu ba. "Malama, you are wasting my time," in ji Mr. Ibrahim a tsawace. Hakan yasa ta yi saurin jerking back to life. Hannu na ɗan kyarma ta bashi takardar, ya amsa yana jan guntun tsaki tare da yin gaba. Ji ta yi class ɗin na ci gaba da juya mata, hakan ya sa ta saurin miƙewa ta jawo jakarta ta nufi hanyar waje tana haɗa hanya. Su masu Sumi sai da suka yi submitting sannan duk suka fito waje. Waige-waige suka shiga yi na neman inda za su hango ta. Ganin ba su ga ko burbushinta a wajen ba ya sa su nufar as usual mazaunin da ke bayan class ɗin. Tun daga nesa suka hango ta zaune kai haɗe da gwiwa, ba su kawo komai a ransu ba. Suka da ƙarasowa wajen. Zazzana suka yi. Nur ta ce, "Ya dai, kin samu Dean ɗin ne halan?" Ko matsawa ba ta yi ba bare ta ɗago ta kalli Zi. Nan ma shiru. "Zi, wai lafiya?" In ji Sumi tana ɗago kanta. Kwacewa ta yi ta sake mai da kanta akan gwiwoyinta. "She is crying fa," in ji Sumi tana kallon sauran. Dawowa kusa da ita duk suka yi suka sa ta tsakiya. "Zi, wai lafiya? Baki ganin ɗin ba ne?" in ji Diya. "To amma ai ta yi submitting," in ji Ruki. "Da wannan yar iskar takardar da na yi submitting ba gwara ban yi exam ɗina ba gaba ɗaya ba?" in ji Zi da ta ɗago a fusace, fuska jage-jage da hawaye. Duk tsayawa suka suna kallonta, sannan Nur ta ce, "Ba mu gane ba, dama ta yaya za a yi ku gane? Wancan mara amfanin ya canza min takardar, ya jefar da wancan, ya canza min da nashi da ke cike da hauka." Sai kuma ta dafe kanta, hawaye na ƙara gudu. "Mene? Ki yi mana gwari-gwari yadda za mu fahimta," in ji Ruki. "Bayan kun tafi na ganshi kuma na amshi takardar, only to release that change my paper at the deadly time. Na ce mishi ya taɓa min takarda ne ko na bashi ajiya ne da zai yi min tampering da ita? Duk ya sauya calculation ɗina, ya sanya nashi na hauka," ta faɗa cikin tsananin baƙin ciki. "Kut, kina nufin aikin Dean kika yi submitting?" in ji Ruki, sai kuma ta fashe da dariya ba tare da ta shirya ba. Tan ta hango Dean ya zauna ya daddage yana mata lissafin hauka a paper sosai. Dariyarta ta ƙara tunzura ta, hakan ya sa ta miƙewa a fusace ta ce, "Yes, dole ki dariya mana tunda ba a kanki abin ya faru ba. I won't blame you, I'm to be blamed most." Ta figi jakarta ta yi gaba fu. Kallon Ruki da ta bar dariya duk suka yi, sannan suka taɓe baki suka mara ma Zi baya. Leaving Ruki behind. Daga kafaɗu Ruki ta yi ta koma ta zauna, sai kuma ta sa dariya tana imagine face ɗin Mr. Ibrahim idan yana marking. He will be like, any script ɗin nan ba na psycho nake marking ba. Hakan da ta hasaso ya sa ta ƙara fashewa da wata dariya. Zika tafiya take, amma kallo ɗaya zaka mata kasancewa a mugun fusata take, kuma bala'i na cin zuciyarta. Dan fuskar nan ɗinke take tab. Su Sumi kau na bayanta suna binta, amma su kans sun kasa taddota. Kasancewar tafiyar ta ta fusatattu ne ba yanga a ciki. Tun a nesa suka hango shi zaune a inda ya saba zama shi kaɗai, riƙe da littafi yana dubawa, sai lemon Coke da yake korawa akai-akai. Bata ja burki a ko ina ba sai a gaban shi. Kafin ya ɗauko ta fisge littafin hannunsa ta yi wurgi da shi. Saurin miƙewa tsaye yana kallon ta. "Kai wani irin daƙiƙi ne? Na ce kai wani irin daƙiƙi ne?" Bata jira amsar shi ba ta fisge Coke ɗin shi. Bai yi aune ba sai jin sanyi yayi ya ratsa shi a ƙirji da ma duka gaban jikinta. Jan wani irin wawan numfashi yayi, kan shi na sara mishi a lokaci ɗaya. "Zi," Nur ta yi exclaiming. Bata saurare ta ba sai ci gaba da cewa, "How dare you tamper with my work? How dare you?" Kan shi ne ya ƙara sarawa sosai. Ɗagowa ya a hankali ya sauke fararen idanun shi da izuwa yanzu sun yi jazir a kanta. "I said how dare you," ta faɗa tana ɗaga hannu da niyyar marin shi. Carab ta ji an caɓe hannun ya makale akan iska. Kafin ta tantance komai ta ji an ɗauke ta da wani bahagon mari. Wani irin spark kanta yayi, ta ga wuta ta gilma mata a idanu. Baya baya ta su Sumi da ke bayanta suka yi saurin tare ta. Ɗagowa suka yi baki sake suna kallon shi, kowannensu ya kasa gaskata abin da ya faru yanzu. Riƙe kanshi da ke barazanar rabewa gida biyu yayi da hannu biyu yana growing. Ɗago rinannun idanun shi da suka yi mugun rinewa ya watsa musu. Nan take jikin kowaccensu ya fara ɓare. Ganin ya nufo su gadan-gadan ya sa saurin dukewa suna turewa wuri guda suna sakin ƙara. Naushi ya kai ma icen wurin yana sake wani gurnani. Nan da nan hannun ya fara jini. Sake dafe kai yayi da ɗayan hannun marar ciwo, yana jin hajijiya na ɗibarsa, duk jijiyoyinsa sun tashi ruɗu-ruɗu, ga su nan kana gani ɓaro-ɓaro. Ɗagowa zai ta tana kallon shi tana mai da numfashi da sauri da sauri. Juyawa ya fara tafiya cikin haɗa hanya kamar ɗan maye. Hannun shi kau Zuwa yanzu ya riga ya wanke da jini, bai yi nisa ba wani mugun jiri ya kwashe shi ya zube a wajen. Wata irin ƙara Nur ta ƙwala, ta tashi ta nufe shi da gudu. Cikin kuka ta birkito shi tana ƙwala kiran shi, amma ko motsa bai yi ba. "Shikenan, kin kashe shi, kin kashe shi da mugun halinki," in ji Nur cikin kuka. Tana zaune a wajen ta kasa motsi sai kallon su da take kamar doluwa. Everything just happened. Ta kasa figuring a mafarki take ko a zahiri. Tana nan inda take ta ga mutane sun taho wajen shi, da alamu su Sumi ne suka kira su. Tana kallo aka ɗauke shi suka wuce da shi, duk aka bar wajen aka bar ta ita kaɗai in her sitting position. Daughter ta ji hakan kamar a sama ana girgiza ta. Firgici ta ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, ta ɗago tana kallon Daddy da ke kusa da ita, da alamu shine ya girgiza ta. Sai ta kuma maidawa kan Mommy, ita ma ta yi mata ƙuri tana kallo. "Wai lafiyar ki lau kuwa, daughter?" in ji Daddy yana kallon ta. Lumshe ido ta buɗe kawai, sannan ta ɗauki fork ɗin da ta ajiye tun ɗazu don ta ma manta a dining take. Ta riga ta lula duniyar tunanin da ta saba a 'yan kwanakin nan. "Magana fa nake miki," in ji Mommy tana kafe ta da idanu. Ɗagowa ta sake yi, wannan karan idanunta sun ɗuri ruwa. Ganin hakan ya sa Daddy saurin kamo hannunta yana
To, 'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sake saduwa
sai mun sake saduwa kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sabbin littattafanmu da zarar mun ɗora.